Tafiya ta tafi, A Zaura ya zo da wani tsari da ya kalli cewar idan jam'iyyar mu ta APC ta yarda za ta tsaya ta yi maintain status quo, to AA Zaura zai tsaya shi ma a matsayinsa na ɗan takarar sanata Kano ta Tsakiya. Idan jam'iyyar APC ba ta yarda ta yi maintain status quo ba, to AA Zaura ma ɗan takara ne na gwamna a jihar Kano. Idan an samu dama, Alhaji Abdulsalamu baya neman gwamna don ya azurta kansa. Dukkan waɗanda suke neman kujerar nan ta gwamna, ka kalle su, kowa ya yi kuɗi ne da kuɗin gwamnati, amma AA Zaura ya yi kuɗi ne da fafutuka da farautar ya zai je ya sarrafa naira 1 ta koma naira 10. Shi da abin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya iya. In ka zaɓe shi, zai haɓaka tattalin arzikin jihar Kano, zai kawo a jihar Kano ci gaba.
Gashi guguwa ta fara tasowa ta wakaciwa tashin wazi takarar gwamna a jihar Kano. An ji yadda kowane mai sha'awa yake haɗa taraka da tsaffin ciyamomi da kuma tsaffin magoya baya suna ƙara masa mubaya'a. A gefe guda a iya cewa kuma tun baya baya aka jiyo ana ta kira kiran cewar AA Zaura ma kamata ya yi ya zo ya wannan takara ta gwamna a buga da shi, amma har yanzu ko an ji ku shiru, wai me ke faruwa ne?
To, da farko sanin kowa ne Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a shekara ta 2019 ma ba takarar sanata ya yi ba, takarar gwamna ya yi, amma bisa biyayya da ɗa'a da ladabi da girmama ɗan adam da AA Zaura yake da shi, mai girma gwamnan jihar Kano na wannan lokaci, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jagoran jam'iyyar APC na yanzu, ya ba mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura haƙuri da shawarar cewar ya je ya yi takarar sanata domin ya shiga cikin system, zuwa nan gaban Allah ya da rabo zai zo ya gamna ɗin. To kuma aka zo aka shiga wannan takara ta sanata, aka ɗauki takarar nan ta gamna aka ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, aka haɗa masa da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Galadiman Garo, wanda suka yi takarar gwamna da mataimaki. Zaura ya takarar sanata Kano ta Tsakiya. To an yi shiga zaɓe, Allah ya yi abin da ya yi, Zaura bai kai ga bantansa na nasarar cewar ya sami a wannan rinjaye a wannan zaɓe ba, inda ya gwabza zaɓe da mutum biyu. A tarihin Kano Santarar, Zaura ne kaɗai ya taɓa gwabza zaɓe da mutum biyu. Ya gwabza da tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata mai ci a wannan lokacin, sannan ya gwabza zaɓen da kuma sanatan da yake kai a yanzu, kuma tsohon sanata na wannan kujera ta Kano ta Tsakiya, inda muka shiga rudani, muka kasa gane cewar da mawa muke zaɓen a wannan lokaci. To Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ma haka Allah ya yi, shi ma ba a kai ga nasara an sami wannan kujera ta gwamna ba. To an tafi, tafiya ta tafi, Zaura ya zo da wani tsari da ya kalli cewar idan jam'iyyar mu ta APC ta yarda za ta tsaya ta yi maintain status quo, to Zaura zai tsaya shi ma a matsayinsa na ɗan takarar sanata Kano ta Tsakiya. Idan jam'iyyar APC ba ta yarda ta yi maintain status quo ba, to AA Zaura ma ɗan takara ne na gwamna a jihar Kano. Kuma da dukkanin alamu da yadda jam'iyyar APC ta taho, ba magana za a iya yin wannan maintain status quo din.
Wani irin maintain status quo kake nufi?
To kowa ya tsaya a bigiransa. Eh, to kuma alamu ya nuna cewar ba za a tsaya a wannan kowa ya tsaya a mahallinsa ba, domin yanzu maganar da ake maka, Murtala Sule Galadiman Garo ɗan takarar gwamna ne wanda kuma yake da ƙarfi a cikin jam'iyyar APC.
Shi ma dama Barau an ce gwamnan ya nema aka ba shi haƙuri.
To shi ma haka ne. Mai girma Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar APC mai ƙarfi, mai kuma tarin mabiya. Shi ma Barau I Jibrin Maliya shi ma ɗan takarar jam'iyya, ɗan takarar gwamna ne a cikin jam'iyyar APC. Haka akwai waɗanda suke yin kiraye-kirayen cewar Abba Bichi ma ya zo ya zama raba gaddama. Wannan ta sa ba abin da muke ganin cewar zai hana Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura tsayawa takarar gwamna a jihar Kano, domin abin nan da Bahaushe yake faɗa cewar ba a fi ni tsimma ba, ba ta yadda za a kaɗa mun kwarkwata.
Ba ku jira jagoran jam'iyyar taku ya fito ya ce na zo kai takarar nan ba, kamar yadda a baya aka ba shi haƙuri aka ba shi wata takara?
To ai yanzu maganar jagora ya fito ya ce a tsayawa na yi takara yi takara, har yanzu lokaci bai ba. Idan an zo lokacin da zai wannan, Mu a shirye muke da ladabi da da'a da biyayya da aka san AA Zaura. Idan an zo da tsari na gaskiya da tsari na adalci da tsari na mutuntaka, AA Zaura ya janye magana takararsa ya goyi da bayansa. Amma ka sani fa da mai saurare, wallahi ba za mu taɓa goyuwa da bayan mutumin da ya je wa AA Zaura sharri a fadar shugaban ƙasa ba, ya haɗa shi da shugaban ƙasa, ya ce in an ba AA Zaura mukami Kwankwasiya zai koma, in an ba AA Zaura mukami Kwankwasiya yake taimako. Ya ɗauko muryoyin AA Zaura da ya yabi gwamnan Kano, ya ɗauko muryoyin AA Zaura da ya yabi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, suka ɗauko fulaya irin wacce aka yi a wayannan kafafen naku na yaɗa labarai har da Freedom Radio, suka nuna matar shugaban ƙasa ga inda AA Zaura yake yaban a jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, suka yi masa illa akan wannan. To yanzu wannan ya zo yana da buƙata. Kai ka san mu ba daƙiƙai ba ne, mu ba jahilai ba ne, mu ba mahaukata ba ne, mu ba su ɓotu ma kiɓan jaka ba ne da za mu zo kawai rana ɗaya sama ta kawo kawai sai mu yabe ka ko mu bi ka mu tafi mu rankaya mu baka mu ce kai ne ɗan takarar gwamna, ka zama gwamnan kuma ka yanka min da yankan da ya fi wancan yankan da kai mana illa. Wallahi ba za mu yarda da wannan ba.
Ba ku da ƙwarin gwiwa ne ko da an ce a fito a yi zaɓen a cikin gida ba za ku iya kai bantan ku bai sa ku
Billahi lazi ina gaya maka, ko ɗayar mai dadu wallahi zai iya yin abin da wanda baka tunanin zai iya yi. Maganar ƙwarin gwiwa da kake kallo a yanzu, 'yan dangwale grassroots a ƙasa wanda talaka yake so zai iya zaɓa a cikin jam'iyyar APC, ina ganin babu sama da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, domin shi ne aikinsa yake zuwa ya taɓa har mai zuwa ya bi layin zaɓe. Malam na Madina, yanzu muka gama shirin nan na tallafa rayuwar al'umma na kacici kacicin magidanta, wajen kusan mutum takwas sun samu shinkafa a cikin wayannan al'amura. Wannan abu ne da yake taɓa mutane kai tsaye har zuwa ƙasa. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, yanzu madara akwai wajen kusan katan 160 wanda muna nema madara ta kai adadin da muka ce za mu fito mu raba. Za a zo a raba wannan madara ga rayuwar al'umma ciki. Malam na Madina, ka yadda ka sani har a wannan gidan rediyo na Freedom Radio mun sha kawo wannan tallafin na madara. Babu inda tallafin AA Zaura bai je ba ga rayuwar al'umma masu dangwala ƙuri'a. To menene aka fi? Ai idan an samu dama, Alhaji Abdulsalamu baya neman gwamna don ya azurta kansa. Dukkan waɗanda suke neman kujerar nan ta gwamna, ka kalle su, kowa ya yi kuɗi ne da kuɗin gwamnati, amma AA Zaura ya yi kuɗi ne da fafutuka da farautar ya zai je ya sarrafa ₦1 ta koma ₦10, ya zai sarrafa ₦10 ta koma ₦100, ya ₦100 za ta zama 1,000, 1,000 za ta zama 10,000, ya 10,000 za ta zama 100,000. Shi ne abin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya iya. In ka zaɓe shi, zai haɓaka tattalin arzikin jihar Kano, zai kawo a jihar Kano ci gaba. Babban makasudin AA Zaura akan sha'awarsa na ya gwamna a jihar Kano shine samar da wutar lantarki ta megawatt a jihar Kano, samar da ingantaccen tsaro wanda kowace mota idan za ta shigo jihar Kano za ta hau kan sikana. A shirinsa na dawo da tollgate tollgate daga na shigowa cikin jihar Kano, shine a cikin ƙudurinsa shine samar da ruwan sha, samar da asibiti standard wanda dukkanin matan jihar Kano za su dinga haihuwa kyauta, kuma ana yi wa ya jariri a rijistar haihuwa a wannan asibiti kyauta, sannan kuma a tallafa wa mace da ɗan abin tallafin da za ta je ta kula da lafiyarta a lokacin da take wannan yunkuri na shayarwa.
Kudurorin ne duk menene ba a yi a wannan gwamnati?
A akwai abin da ba a yi. Babu tollgate. Gwamnatin jihar Kano bata dada tollgate tollgate a jihar Kano ba, da kuma samar da scanner don inganta tsaron rayuwar al'ummar jihar Kano ba. Gwamnatin jihar Kano bata samar da wutar lantarki standard ta megawatt a jihar Kano ba. Gwamnatin jihar Kano bata samar da wani asibiti da ta ce mai ciwon siga kyauta, mai hawan jini kyauta, haihuwa kyauta. Kwanan nan kana ji aka faɗo ake gaya maka cewa haihuwa a asibitocin jihar Kano ba kyauta ba ne. Wannan mahukunta ne suka fito suka faɗi wannan. Wannan kuma tsarin AA Zaura ne, za a dinga haihuwa a asibitocin jihar Kano kyauta, bayan ma kin haihu kyauta. AA Zaura ya ce har da tallafin ta gomashin abin kula da jariri da irin kayan napkin ɗin nan na jariri da ake faɗa don kan musu talla, da madara da wani abu mai ƙara jini shi ma kar in musu talla, aka ce za a haɗa mata da kuɗi. Wannan shine tsarin strategy da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya sa yake neman gwamna. Amma muna gaya wa kowa, ba ma tare da duk mutumin da ya ci duniyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, amma muna tare da duk mutumin da yake girmama Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, kamar irin su mai girma Murtala Sule Galadiman Garo, irin su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, irin su Abba Bichi, duka waɗannan muna tare da su.
Shi ne zai takara, shi za ku tattara ku mara baya?
Wane ne zai takara? Waye zai takara?
Ba wanda zai takara sama da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Ina gaya ma wannan kowa ya sani, kada wani ya ƙara magana cewar AA Zaura ɗan takarar sanata ne. AA Zaura ɗan takarar gwamnan jihar Kano ne. Ta yiwu ma Ɗahir Mai Dadi ya iya fitowa takarar sanatan nan na Kano ta Tsakiya.